Subhanahu ta'ala ya datar da mu. Yan uwa masu albarka, satin da ya wuce, wato mun karanta maƙala ta malam ta 49, muka shiga wato maƙalarsa ta 50 daidai, sai lokaci halinsa. Zaka bisa yardan Allah za mu yi karatu ƙarƙashin maƙala ta malam ta 50, inda ban manta ba yake cewa: wala yakhruju ahadun min ahli al-qiblati min al-islam hatta yarudda ayatan min kitabillahi azza wa jalla, aw yarudda shay'an min athari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aw yusalli li ghayri Allah, aw yadhbaha li ghayri Allah. Wa idha fa'ala shay'an min dhalika faqad wajaba alayka an tukhrajahu min al-islam. Fa idha lam yaf'al shay'an min dhalika fa huwa mu'minun wa muslimun bil ismi la bil haqiqa. Imam Barbahari, Allah shi rahamce shi, ya ce: wala yakhruju ahadun min ahli al-qiblati min al-islam. Babu mutum da bayan ya riga ya zama musulmi yana fuskantar alƙibla ta musulmai, wato a fitar da shi ko ya fita daga musulunci, hatta ya rudda ayatan min kitabillahi azza wa jalla, har sai wato iya raddi ga koda aya guda ne daga littafin Allah mai girma da ɗaukaka, aw ya rudda shay'an min athari rasulillahi, ko kuma ya raddi, ya mayar da wani ko ya ki yadda da wani abu daga hadisin manzon Allah, sira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, wa yusalli li ghairi llahi, ko kuma wato ya salla ba ga Allah ba, aw yadhbaha li ghairi llahi, ko ya yanka ba don Allah ba. Wa idza fa'ala shay'an min dhalika, idan ya aikata wani abu daga waɗannan abubuwa da malai gindaya, faqad wajaba alayka, to ya wajaba a gare ka, an tukhrajahu min al-islami, ka fitar da shi daga musulunci. Fa idza lam yaf'al shay'an, amma in bai aikata wani abu min zalika, daga waɗannan abubuwa, fa huwa mu'minun, to shi ɗin nan mu'mini ne, wa muslimun, kuma shi musulmi ne, bil ismi, wajen suna, la bil haqiqa. Malai ce wato ba a bisa haqiqa ne ba. A sharha malai ce: la yakhruju ahadun min ahli al-qiblati min al-islam illa bi irtikabi naqid min nawaqid al-islam. A Sheikh Salih bin Fauzan ya ce wato babu wanda yake ana fitar da shi wato daga ma'abutan alƙibla daga musulunci face wanda ya aikata wato ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware musulunci al-ma'rufa, waɗanda suke sanannu, shari'a wato ta karantar. Wa yazulu udhuruhu, in ya aikata ma wato ba sami wato wani uzuri daga gare shi ba. Amma in akwai uzuri kuma shari'a ya yarda da uzuri wajen aikata wannan, to baka kafirta shi. Allah ya tsare mu. Qauluhu, ya ce faɗin Imam Barbahari, hatta ya rudda ayatan min kitabillahi azza wa jalla. Na farko, kafin ka ce ma mutum kafiri, wato sai in ka karanta masa aya ko wani hukunci daga ayan Ubangiji, daga Alkur'ani, sai ki yadda. Mun gane ko? Wannan ma baya da wani uzuri. Malam zai bayyana mana, zai fayyace mana komai da komai. In yake yadda da aya, idza jahada alqur'ana, malam ya ce idan wato yake yadda da alqur'ani, aw ba'dahu, ko sashin alqur'ani, aw sunnati sahihata, ko kuma yake yadda da wato sunna ingantacce, aw ba'daha, ko kuma sashin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw ankara shay'an fil qur'an, ko ya ki yadda da wani abu, yayi inkarin wani abu daga alqur'ani, aw ankara shay'an fi sunnati sahihati, ko kuma yayi inkarin wani abu daga sunna ingantacce, fa hada yuhkamu alaihi birriddati, to wannan ana iya hukunta shi da yin ridda. Idan mutum wato Allah subhanahu ta'ala aka karanta masa ayan Allah subhanahu ta'ala game da wata matsala, me sai aka ce ai ayan Allah, ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cikin Alkur'ani, sai ki yadda.
Ko daga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake yadda yayi inkarin su. Da haka wannan kana iya kace yayi me? Yayi ridda. Me hukuncin wanda ya ridda? A fille masa wuya, ko ba haka ba? A yanke masa kai, kowa ya huta. Mun gane ko? Da haka li'annahu mukazzabun lillahi wa lirasulihi, mala ce ya zama wato dan ridda sabida ya karyata Allah, ya karyata manzon Allah. Malam yakun jahilan, mala ce wato har in bai zama jahili ba, au muqallidan, ko kuma muqallidi wanda yake bai sani ba, amma ya yarda da cewa wani zai iya gaya masa gaskiya, sai ya yarda da me? Da wancan din, kuma shikenan sai an gaya masa gaskiyan ta bai bai. Mun gane ko? Shi kuma sai ya yarda ba tare da ya tantance ba. Da haka in ba haka ba, au muta'awwilan, ko kuma wanda an masa tawilin abu, ko kuma ya tawilin abun, to fa hadha yubayyinu lahu, sai a bayyana masa. In muqalladin jahili ne, sai ku karantar da shi. Mun gane ko? Jahili in mai karantuwa ne, sai a karantar da shi. Akwai jahilin da baya karantuwa. Mun gane ko? Eh, jahili wanda yake bai san shi jahili ba, ba ka iya karantar da shi, saboda yana da mai, yana da girman kai, ba za ka iya karantar da shi ba. Amma in jahili ne wanda yake yana da sauƙi, wanda yake ya san bai sani ba, kana iya karantar da shi. Da haka shikenan sai a bayyana masa cewa abu kaza, yin kaza din yana iya ya ja mutum zuwa ga kafirci ko zuwa ga ridda, sai a masa bayani. Fa idza yubayyana lahu, mala ya ce idan an bayyana masa, wa asarra, bayan an masa bayani sannan kuma sai ya doge ya ci gaba da yin abu ko ya ci gaba da yin inkari, fa innahu yuhkamu alaihi birriddati, to ana iya hukunta masa ridda, a ce yayi ridda, ya fita ya bar addinin musulunci. In an kai shi gaban alkali sai a hukunta, sai a kai a fille masa wuya, a executing nashi. Mala ya ce wal muradu bi athar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sani abunda ake nufi da athar na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na ce a wajen malamai hadisi idan aka ce athar ana nufin ma udifa ko ila sahabi aw tabi'i, amma idan ya zo da annabi a gaba ana nufin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce a nan ana nufin al-ahadith, ana nufin hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qawluhu, kuma faɗin sa Imam Barbahari, aw yarudda shay'an min athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wato ya mayar da wani abu, ya ki yadda yayi raddi ga wani abu daga hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ai fa innahu yakfur, to ana ce da shi kafiri, ana iya hukunta masa kafirci. Wa hadhihi qa'idatun azimatun inda ahli sunnati wal jama'ati. Mala ya ce wannan ka'ida ce babba a wajen ahli sunna wal jama'a. Ahli sunna wal jama'a ba su kafirta mutum haka kawai sai inda dalili. Mun gane ko? Sai an masa, an bi waɗannan matakan gaba ɗaya, in yaki shikenan sai a hukunta masa kafirci. Yukhalifuna biha fi'atayn, mala ya ce wannan fahimta ta ahlus sunna ya saba wasu wato jama'a guda biyu, ya saba waɗansu jama'a daga musulmai guda biyu, ko masu cewa suna musulunci guda biyu. Alfi'atul ula, wato jama'a ta farko, al-khawarij, sune khawarijawa, wal ghula, da kuma wato masu wuce iyaka cikin addini kamar mutanen Ahmadiyya. Mun gane ko? Alladina yukaffiruna bil kaba'ir, waɗanda suke kafirta musulmai kawai don musulmai sun aikata wato daga cikin manya-manyan zunubai, allati duna shirk, wanda bai kai shirka ba. Mala yake cewa alfi'atu thaniya, jama'a ta biyu, fi'atul murji'a, sune murji'a, alladina yaquluna, waɗanda suke cewa la yadurru ma'al imani ma'siyatun. Wato murji'a suna cewa sabo wato baya cutar da imanin mumini. Mun gane ko? Su aqidar su sabo baya cutar da imanin mumini. Madamal insanu mu'minan bi qalbihi, matuka in mutum mumini ne da zuciyarsa, to in dai yayi sabo wannan baya cutar da imaninsa. Mun gane ko? Haka yana daga cikin mai aqidun murji'a, inji malam.
Yaya za su yi da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mashayi baya shan giya ya tato face sai in an cire masa mai imani? Haka mazinaci a yayin da zai zina sai an cire masa mai imaninsa. Ya zai da wannan? Mun gane ko? Da haka ga fahimtansu, suna cewa wato idan mutum har in imani ya riga ya shiga zuciyarsa ya zama mumini, to sabo baya cutar da imaninsa. Fa innahu la yadurruhu shay'un min al-ma'asi. Saboda haka duk sabon da ya aikata baya cutar da imaninsa. Walau taraka al-a'mala, kuma ko da ya bar ayyuka. Al-a'mal a nan me ake nufi? Al-ibadat. Mun gane ko? In dai yana da imani, ko sallah in baya yi, a wajen su mumini ne. Mun gane ko? Rashin sallan da yayi bai cutar da imaninsa ba, in ji su. Amma idan da yana da imani ba zai sallah ba? Zai yi sallah. Mun gane ko? Da haka duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarni cewa aikata, zai ƙoƙari ya aikata. Walau taraka al'amala kullaha, mala ya ce ko da ya bar ayyuka na musulunci gaba ɗayan su, ibadodin musulunci gaba ɗayan su, walam ya'mal shay'an, baya aikata wani abu, fa innahu mu'minun kamilul iman. Su suna cewa shi mu'mini ne kuma yana da imani kamalalle. Mun gane ko? Ka ɗauko wannan sai ka hada da ya hakika. Mun gane ko? E, ya hakika ko ba haka ba? Suna ce ai su mu'mini ne. Da haka mala yake cewa wato amma Ahlus sunnati wal jama'ati, amma Ahlus sunna wal jama'a, fa kama zakara al muallifu, wato mala ce wato saboda yana kamar yadda shi mawallafin wannan littafi ya ambata, annahu wasatun baina at-ta'ifataini, su ɗin nan wato matsakanta ne tsakanin wato jama'a guda biyu. Kun gane, na farkon khawarij, mun gane ko? Su da gula, su suna yukaffiruna bi menene? Bil kaba'ir. Idan musulmi ya aikata daga cikin alkabari wanda yake ba shirka ba, suna ce da shi ne arne kafiri. Mun gane ko? Eh, ana ce da shi arne kafiri, haka suke cewa. Sa'annan kuma su murji'a suka ce a'a, sabo kawai baya cutar da mai imanin mumini. Da haka in mumini in akwai imani a zuciyarsa, ko ya aikata sabo, wannan baya cutar da mai imaninsa. To Ahlus sunna sai suka ɗauki mai tsakiya. Mun gane ko? Shine mala yake cewa yaquluna, Ahlus sunna suna cewa al-kabiru taktalifu, al-kabairu taktalifu. Ahlus sunna fahimtar su ya zo akan cewa wato manya-manyan zunubai na suna nan daban-daban, suna nan hawa-hawa. Da haka in kanat min ash-shirki aw al-kufr al-akbar, in abunda wani ya aikata an lura da shi sai ya kasance daga cikin wato babban shirka. Mun gane ko? Mun san babban shirka, shirkul akbar, babban shirka, kamar wato malamai yadda suka ambata, yana daga cikin babban shirka wato ashirku da'awa. Mun gane ko? Wato sa'ad da mutum ya tashi yin addu'a sai ya kira wani, baya addu'a zuwa ga waye? Allah subhanahu ta'ala, sai addu'a zuwa ga wani. Mun gane ko? Wannan ya shirka, babban shirka ne. Wannan yana fitar da mutum daga musulunci, yana sa mutum ya yi ridda. Kamar mutum ya daga hannu sai ji larabci masa daɗi, ko ya ji wani malami, mun gane ko, yana karatu sai ce ya shamsa ya ilu, shi kuma sai kama ya ce ya shamsa ya ilu. Shamsa ya ilu, za ka duba sunayen da sifofin Allah subhanahu ta'ala, tun da wani malami ya littafin, za ka ga shamsa ya ilu a ciki. To amma da ya tashi yin addu'a sai ya ce ya shamsa ya ilu, Allah ya ambata, ya kira Allah. To kaga daga nan yayi ne, yayi ridda, yayi babban shirka. Wannan ana ce da shirku da'awa. Mun gane ko? Kuma yan adam da yawa ana yin haka. Shi sa Allah subhanahu ta'ala ya ce zaka ga mutum ko in wata fitina ta same shi kamar COVID-19 ɗin nan da ta zo duk duniya, musgunawa musulmai da ake yi a wasu ƙasashe, da yadda wani suke ganin musulunci da isgilanci da sauransu, da COVID-19 ya zo, kun gane ko, musamman a inda ake tozarta mata musulmai wai saboda suna sa niqab, suna rufe mai fuskokinsu. COVID-19 da ya zo sai ya sa mun yi mai yanzu ba matan kawai ba, har da mu.
In ma da za ka je wani baka sa ba, baka rufe hancinka da bakinka ba, za zarge ka, ko ba haka ba? Ana iya ma hukunta ka. Mun gane ko? Yauwa. Da haka duk lokacin da mutane sun fada cikin fitina wadda ta fi ƙarfinsu, to za ka ga kowa da'awullaha mukhlisina lahu din. Za ka ga mutane suna kiran Allah subhanahu ta'ala, suna masu sarkake addini zuwa gare shi. Falamma najahum ila albarri, a lokacin da Allah ya tsiratar da su, dama a fitina sun samu ne cikin teku, to da Allah ya taimake su suna ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah sai ya taimake su, sai tsiratar da su, ya kawo su kan mai tudun kasa. Da suka tsira, me suke yi? Idahum yushrikuna, sai su koma suna me? Suna shirka ga Allah. Mun gane ko? Na ce na taba ganin wannan a cikin wato wani lokaci da muka yi tafiya. Muna dawa lokacin wannan tsohuwar hanya ta Mbulon na ake bi. Muka zo Yola, sai muka shigo Adamawa Sunshine, irin Sunshine buses nan. To wani dattijo ne yake jan mota. Irin kusan wannan lokacin muka tinkaro Ganye, muka zo irin daidai wurin Shagarin lokacin nan. Muka sa gaba, shikenan sai taya ta yi faci, ta yi bindiga ma pom. Muna tafiya a ciki, mai cewa la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaza kaza. Mun gane ko? Masu hallelujah, masu kaza kaza, ba yadda babu. Gir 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 gir, ana nan, ana nan. Allah ya taimake mu, mota sai ta je ta tsaya a gefe. Da aka sauko sai na ji wani ya je duba direban haka. Da ya kalle shi sai ce, "No wonder he is an old man." Wai, oh, oi, ashe mutum dattijo ne ya tuka mota. Manufan wannan shine ne, idan da yaro ne ko, da ba za mu tsira ba, amma tun da dattijo ne yanzu, dattijo ne ya kare mu. Mun gane ko? Kaga lokacin da muka shiga fitina, kowa yana Allahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kowa yana hallelujah, kaza kaza kaza. Amma da aka sauka lafiya sai an manta da Allah, sai an mai da mai al'amarin ga dattijo. Mun gane ko? To haka dan adam yake. Da haka akwai ashirku da'awa. Maluma suka ce akwai ashirkun niyyatu wal iradatu wal qasd. Akwai shirka ta niyya da irada da nufi. Mun gane ko? Me wannan? Shine duk aikin da Allah subhanahu ta'ala ya sa ka yi na ibada. Mun gane ko? Ka nufi wani ba Allah ba, ko ka nufi wani tare da Allah. Ka sanya ma Allah kishiyoyi, ko kuma ka sanya ma Allah kishiya cikin ibada, ko kuma ba don Allah ba kake yi. Mun gane ko? To wannan shi sa Allah subhanahu ta'ala ya ce, man kana yuridu hayatad dunya, kun yi hayatad dunya wa zinataha. Duk wanda ya tashi yin aiki ko wata ibada yana nufi ya sami rayuwar duniya wa zinataha da adon duniya. Me yasa kake yin sallah? Ina son sami kuɗi. Me nake so, me yasa nake yin sallah? Ina son sami mulki. Wani kasan baka ganin sa a masallaci ko? Sai yasa neman mulki a gaba, ko ta siyasa ko ta gargajiya. Mun gane ko? Wataƙila ya ji wani malamin anguwansu ya karanta masa aya, Allah ya ce me? Ko? Allahu yu'til mulka, ko tutil mulka man tasha'u, ko ba haka ba? Sai ya ji wannan an fassara masa cewa Allah kai kana ba da mulki ga duk wanda ka so. Sai ya zan yadda cewa Allah ke ba da mulki, shi ke kawo shi masallaci. Mun gane ko? Ba zai zo masallaci ya sallah tare da mutane ba sai ya ji wannan aya, da haka manufansa ya sami menene? Mulki. Mun gane ko? A'a, ba shine ba. Dukiya yake so, ya san ba wanda zai taimake shi sai waye? Allah. Mun gane ko? Ya san mace yake so ya aura, da haka shi yasa ya aikata wani abu na ibada. Da haka kowa da nufi. Maluma suka ce duk lokacin da ka tashi yin aiki akwai manufa. Mun gane ko? Shi yasa ana ce ko innamal a'malu binniyati, ayyuka tare da niyoyinsu suke karbuwa kurum. Niyyar da ka gabatar shi zai zama condition na karban aikinka. Gabanin aikin me ka tuna? Mun gane ko? Nan ne kullum jihadi ya kamata, inda za mu yi jihadi kenan, jihadun nafs. Ka dinga jihadi da zuciyanka. Duk sa'ad da ka tashi za ka yi, mai ka yunkura za ka yi wata ibada, to ka sarkake niyyanka don Allah subhanahu ta'ala. In kai haka shine ba kai mai ma Allah shirka ba. Akwai yadda wani lokacin sai ka shiga cikin aikin, kana ƙoƙarin yi, sai ka ga shaitan sai ya shigo yana neman ya gurbata maka menene? Aniyarka. To maluma suka ce lokacin da kake ƙoƙari ka tunkuɗe shaitan ko wani tunanin da zai lalata, domin shirka in ya cuɗanya da me? Da aiki, yakan lalata aiki. Da haka lokacin da kana ƙoƙarin tunkuɗe wannan tunanin daga zuciyanka, kana yaki da me? Da wannan mummunan niyya din, to maluma suka ce menene? Ladanka yana nan.
Mun gane ko? Da haka akwai al'amarin sosai. Da haka ashirku wan niyya, ashirku niyyatu wal iradatu wal qasdu, wato abu ne wanda yake yana da wahala. Allah ya taimake mu akai. Mun gane ko? Akwai shirku ta'a, shirka na wajen yin menene? Biyayya. Mun gane ko? Yau kana ma mutum da'a a cikin abun da Allah subhanahu ta'ala bai yarda ba. Idan Allah ya ce me abu haram, shi sai ya ce me ya nuna abu mai halal, sai ka masa da'a a kai, to ka mai da shi ne abun bauta, kai ma Allah shirka. Mun gane ko? Shi ne aka zargi Yahudawa da su waye da Kristoci ko ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillahi. Suna rikon me manya-manyan malumansu. Kai, akwai wata wayo. Mun gane ko? Wato in ya zo wani zai zagaya ga kyakkyawan yarinya. Mun gane ko? Abin da ake yi yanzu kenan, ana samun kuɗi. In ya zagaya a congregation sai ga wata kyakkyawan yarinya tana zuwa, especially irin sababbin majami'an da suke tashi. In ya rega ya ganta, sai je gidan pastor, sai je same shi, "Pastor, a taimaka mini. Pastor, ga dan 30,000, na ga wata yarinya a congregation naka, a church naka." Mun gane ko? Pastor da daren nan zai shirya, gobe in ya zo, in ya tsaya akan altar, zai ce, "Yesterday I saw a vision." Mun gane ko? Ya sai ce, "Yesterday I saw a vision. Jiya an nuna mini cewa this beautiful lady is married to that gentleman." Mun gane ko? Eh, an wa ya nuna mishi? A wurin an believe cewa yanzu Allah ne ya nuna masa akan cewa Allah ya riga ya daura aure tsakanin wance da wancan. Mun gane ko? Sai kaga ba yadda za a yi a to pastor ne tun da ya ga vision shikenan, sai kaga yariyar sai ta yadda. Mun gane ko? Irin wannan yaudara ana yi. Mun gane ko? Yauwa, da haka ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, malam manyan manyan maluman su suna rikon su arbaban kishiyoyi min dunillahi, su bar Allah subhanahu wataala. Wa ma umiru, kuma ba umarce su ba, illa liya'budu ilahan wahida, face su bautawa Allah shi kadai. Mun gane ko? To haka yake. Da haka shirku ta'a babban al'amari ne. Duk ilimin malami zai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Zai kai masu sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tabi'ai fa babu. Mun gane ko? Ina sauraron abun nan munazara tsakanin wani malami da wani malami, manya ne duka malaman. Mun gane ko? Ana tattaunawa game da wannan matsala ta cewa mutum yana iya ganin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili. Mun gane ko? Malam, sai kaji zaka gane cewa wato al'amarin ba malanta ba ne, ba ilimi ba ne. Ba ka ce wanan nan bai da ilimi, yana da ilimi, amma duk hujjan da an kawo masa, mun gane ko, sai ya ki yarda da shi ta wajen kawo. Akwai yadda dai, mun gane ko, masu ilimi suke wato su nuna kin yarda da gaskiya. Mun gane ko? A bar musu kayansu. Amma yin haka mutum a fili, in ka gane cewa ya bata, kai komai ma ilimin malami, me za ka abun nan, me rariyar da za ka tankaɗe iliminsa da ayyukansa da shi ko maganganu da ya maka, Alƙur'an da sunna bisa fahimtar su waye magabata na kirki. Mun gane ko? Yauwa, fahimtansa zai tsere ma sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, balle ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? Ana rikici akan hadisin nan da yake Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ra'ani fil manami ko sayarani fasayarani menene yaqzatan." Kun gane ko? Wai duk wanda ya gani cikin mafarki, to da sannu zai gani a fili. Mun gane ko? Kwana-kwanan na an sami wata ma, mun gane ko? Kai, abun ba daɗin ji. Mun ga ku dinga sauraro, za ku ji abun mamaki yadda wai a zo a ce wayan nan wai ciwon hauka ne ya taɓa su suke irin wayan nan maganganu. Ba don wani abu ba, kawai ana goya musu baya bisa wannan hadisi. Da haka sai dai malami ya kawo hadisi da manzon Allah ya ce al'amarin ba haka. Sai ya kawo hadisi akan cewa Annabi ya ce yana daga cikin manya-manyan fitinun da ko za su sami wannan al'umma shine fitina ta wannan addajal, dujal, bayyanan dujal. Annabi sai ya ce idan da ina cikin ku, da zan mai ƙoƙari na kare ku daga menene? Daga fitinarsa. Wai wannan shine ya nuna, malami ya kawo cewa wannan shine ya nuna Annabi yayi ne ya mutu, sanan ayoyin da aka ja duk bai tasiri ba a wajen su. Innaka mayyitun wa innahum Mun gane ko? Duk bai yi ba da sauransu. Ya ce kada a manta, Sayyidina Abubakar ne ya tsaya akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mai labari ya zo masa habbai akan cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya yi wafati. Ba su yadda ba ko? Sayyidina Abubakar ne ya zo ya tsaya ko akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake gaya muku, yake confirm musu akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadu yayi ne kad mata, ya rasu. Wannan duka wajen su bai yi ba, bai da tasiri. Mun gane ko? Yawa, da haka abun haka ne. Malami ya gaya maka magana, zaka kawo mai Alkur'ani, ka tankada maganarsa da Alkur'ani ko sunnan manzon Allah, wannan ma bisa fahimtar su waye magabatan kirki. Ta nan ne za mu sami me ko mu sami tsira. Allah ya taimake mu da sauransu. To haka kuma alkufur, kafirci kuma akwai me manya-manyan kafirci, akwai manya-manyan kafirci, akwai ƙananan kafirci kamar shirka ne. Mun gane ko? Ba mun yi ƙoƙarin mun fari abun nan na shirka ba. To haka kuma a cikin kafirci, kufurul akbar, akwai kufur takzib, akwai kafirci irin ta karyatawa. A karanta ma mutum ayan Allah sai ya karyata, ya ki yadda da shi. Mun gane ko? Irin wannan ne Allah subhanahu ta'ala ya ce faman azlamu mimman kazzaba ala Allah wa kazzaba bis-sidqi. Wa yafi zalunci ne sama da mutumin da yake karyata Allah, mun gane ko, kuma yake karyata gaskiya, irja'ahu, a yayin da an gaya masa gaskiya, gaskiya zo masa, an karanta masa gaskiya, sai ya karyata saboda bai dace da ra'ayinsa ba. Wa yafi irin wannan mutum zalunci, ji Allah subhanahu ta'ala yake wannan tambaya. Mun gane ko? Alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin? Yanzu babu ko wurin zama ga kafirai a jahannama? Yanzu Allah ne zai rasa inda zai tattara irin wayannan mutane ya tura su wata department na jahannama? Mun gane ko? To Allah ya ce duk wanda an karanta masa ayan Allah sai jayayya, ya ki yadda ko ya nuna bai yadda ba, yana karyata ayan Allah, ya zama mai azzalumi. Babu wanda ya kishi zalunci. To maluma suka ce anan wannan irin wannan nau'in kafirci ana ce da shi kufur takzib. Mun gane ko? Na biyu shine kufrul iba wa takabbur ma'a tasdiq, shine kafirci na ƙi. Mun gane ko? Da yin girman kai bayan mutum ya gaskata an karantar da shi ayan Allah subhanahu ta'ala, ya yarda cewa gaskiya ne, amma sai ya ki yarda da ne hukuncin sa, sannan kuma ya nuna girman kai kamar shedan. Mun gane ko? Allah subhanahu ta'ala ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah subhanahu ta'ala ya ce a yayin da ya Rasulallah ka ambata musu lokacin da muka gaya ma Iblis isjudu, ko mun gaya ma mala'iku isjudu li Adam, ku yi sujjada na girmamawa ga Adam, fasajadu, mala'iku sai suka bi umarni, illa Iblisa, face Iblis, aba, kun ga yaki, kufrul iba. Kun gane ko? Wastakbara, sanan ya girman kai bayan ya sani cewa Allah subhanahu ta'ala in ya bada umarni. Mun gane ko? Dan haka idza qada Allahu wa rasuluhu amran, ko ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu ko wa rasuluhu menene amran, ko an yakuna lahum menene al khiyara. Mun gane ko? In dai mu'mini ne wanda yake yana da imani, ko kuma wanda take mu'mina tana da imani, idan Allah subhanahu ta'ala da manzonsa, mun gane ko, Allah ya yanka hukunci, manzon Allah ya yanka hukunci, to babu makawa in dai mutum yana da imani a zuciyarsa, ko bai da wata zabi sai me, sai bi. Mun gane ko? Shi yasa wani abun mamaki ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zai nuna maka, ya haskaka maka wannan al'amari. Akwai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira shi Julaibib. Mun gane ko? Yawa, ka karanta tafsir Ibn Kathir, Suratul Ahzab, ina ji kusa da wannan aya din, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin din, in ban manta ba. Mun gane ko? An ce mutum ne wanda yake yana shiga wajen mata ya dinga mai irin saunanci. Ina mun fahimci Hausan da nake ƙoƙarin abun nan. Irin wato yana dinga baiwa mata dariya, yana wasa da mata. Mun gane ko? Wannan ya nuna mutum kirki ne? Mun gane ko? Yauwa, kaga ba kirki bane. Mutum ne sai ya dinga shiga wajen mata yana wasa da su, yana sa su dariya. Ba ka hukunta cewa mutumin kirki, yana da cikakken hankali. Haka ne? Mun gane ko? To shi Julaibib din haka yake. Da haka shikenan wata rana sai ga wata yarinya. Aka ce yarinyar tana da hazaka, Mai hazaka ce kuma ga ta nan kyakkyawa a wani gida. Sai je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana so ya aure ta. Manzon Allah sai ya tura sako, aka kira baban yariyar, sai ya ce masa, ina neman yarka da aure. To shi baban sai ya zaci manzon Allah ne yake neman ta. Mun gane ko? Shikenan manzon Allah sai ya ce masa, a'a, ba wai ina nema ma kaina ba, ina nema ma Julaibib. To ganin status na Julaibib a society shine sai baban sai ya ce to bari ya koma gida ya je shawa da uwar. Mun gane ko? Kun san akwai abun da turanci ke cewa henpecked husbands. Mun gane ko? Wanda ba su yanke hukunci sai idan an koma gida. Mun gane ko? Da haka bari na koma gida na shawarci amaryata ko uwar gidata. Mun gane ko? Shikenan sai ya koma gida sai ya ce to kiji kiji kiji. Manzon Allah ya nema ma yarmu Julaibi. Ya nema ma Julaibi yarmu. Kaji kaji, su wane sun zo, su wane sun zo, su Alhaji Yusuf sun zo, su Mala Ishaq sun zo, yan kaza yan kaza, multimillionaires, multibillionaires, kaza kaza, yan siya kansiloli kaza kaza, duk sun zo, mun hana su wannan yariya. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai nema mai yarmu in banda Julaibi. Mun gane ko? Kun san me ya faru? Yariyan tana daki, da ta ji maganar iyayenta sai ta fito waje ta kalubalance su. Baba, mama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ku zo kuna me? Kuna inda inda wajen maganarsa ya yanke hukunci, ni wallahi sai na aurewa Julaibi. Mun gane ko? Kun ga al'amarin kenan. Da haka idan aka ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, in dai kana da imani final, kada ka nemi wani abu. Mun gane ko? Shikenan aka je aka yi auren. Kun ga yadda Allah ya taimake shi ko ya Allah ya taimake ta? Ana gama auren kashe gari sai aka tafi jihadi. An je an kashe shi yayi shahada. Mun gane ko? Amen. A yaki. Ka gani ba su tare ba. Ta yadda ta yi aure. Mun gane ko? Yanzu ta yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imanin ta na nan ko babu? Mun gane ko? Shikenan a ƙarshe sai aka ce babu macen da an fi kulawa da ita a Madina a wannan lokacin kamar ita. Kenan ta yi mai, ta sami dukiya ta wannan hanya. Saboda mai? Ta fifita Allah, ta fifita manzon Allah, ta fifita umarnin Allah, ta fifita umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kwatanta da mu a yau. Mun gane ko? Akwai babban aiki. Mun gane ko? Da haka kafirci, bayan mutum ya san gaskiya sa'annan kuma ya yi girman kai, mun gane ko, sai ya ƙi bin gaskiyan, to wannan ana hukunta shi irin hukuncin da Allah subhanahu ta'ala ya ma Iblisa. Allah ya tsare mu. Akwai kuma al-kufr i'rad al-waqt, akwai kuma wato al-kufr i'rad, akwai irin kafirci ta juya ma hukuncin wato shari'ar musulunci baya. Mun gane ko? Wannan shi ma wato kafirci ne babba. Da haka daga waɗannan, ko ta shirkan ko ta kafirci, tunda malai nuna lokaci yayi, kowanne mutum ya aikata, mun gane ko, yayi ne, yayi kafirci. To shine malai yake gaya mana anan akan cewa in kana min ash-shirki aw al-kufr al-akbar, in abun da ya aikata ya kasance daga shirka ne ko kuma babban kafirci, fa innaha tukhraju min al-millati bil ijma'. Malamai na Ahlus sunna wal jama'a gaba da sun yadda cewa wannan ko ana iya hukunta shi cewa ya bar musulunci. Mun gane ko? Wa amma idza kana laysa kufran, amma in bai kasance kafirci ba, wala shirkan, kuma ba kuma shirka ba, wa laysa takdhiban li kitabillahi, sannan kuma bai karyata littafin Allah ba, alqur'ani, da haka wala menene li sunnati rasulillahi, sannan kuma bai karyata wata hadisi ingantacce daga manzon Allah ba. Mun gane ko? Hadisi da ya tabbata, kadan ce ingantacce kawai, domin akwai hadisi hasan da sauransu. Mun gane ko? Da haka hadisi in ya tabbata daga manzon Allah ko ta wani fuska da malamai sun tabbatar ana iya hukunci da ita, in mutum ya karyata, mun gane ko, yayi ne, ya zama yayi ridda, yayi ridda. Mun gane ko? Wannan babu kumbiya kumbiya. Wala tarka lis salati, haka kuma in bai bar sallah ba, domin barin sallah kuma ana iya hukunta mutum da me? Da kafirci da yin ridda. Wala du'a du'an li ghairi llahi, sannan kuma in bai yi wato addu'a zuwa ga wani kuma bayan Allah ba, aw dhabha li ghairi llahi, ko kuma bai yanka ba don Allah ba, wa inna ma hiya kabiratun duna zalika, in dai ya aikata babban zunubi ne kuma bayan wannan, fa hadihi la yakhruju Biha al-abdu min al-islam, to wannan baya fitar da bawa daga barin musulunci, khilafan lil khawarij wal mu'tazila. Wato mala ya ce khilafa aka koma bayan hukuncin da su khawarijawa da mu'tazilawa suke yi. Su suka ce in mutum wato ya aikata ko da ɗaya ne daga kaba'ir, wato ya zama kafiri, ya zama arna, ya yi ridda. Da haka ganin lokaci ja, mu haƙuri nan za mu na kalma ga wannan na. To mala ya ce walakinnaha, amma sai dai wannan ita sabo tadurrul mu'mina. Mun gane ko? Duk sabon da mutum yayi, ko da wato bai fitar da shi musulunci ba, in yayi sabo, to sabo yana cutar da mumini. Mun gane ko? In na tuna da kyau, a da'awar dawa Ibn Qayyim ya kawo wani labari. A wani da ya ga yana wucewa, sai ya ga ɗansa yana tsaye da wata yarinya, yana matse ta irin a cikin bango hakan nan. Mun gane ko? Aka ce wani Bayahude ne. Sai ya ce, "Ku dan bani fili na wuce." Sai wuce. Saboda wannan ya je gida, matarsa ta fado daga kan gado, sai ta karya wuya ta mutu. Kun gane ko? Ga ƙaramin sabon da ya zo wucewa ne, sai ga ɗansa ya danna yarinya a cikin bango. Mun gane ko? Sai ya ce, "Ku dan bani fili na wuce." Maimakon ya tsawatar da ita, manzon Allah ya ce mana me? Man ra'a minkum me munkaran fa yughayyiruhu bi yadihi, ko fa in lam yastati fa bi lisanihi, ko fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In ba haka ba, in ka iya da hannunka, to ka tsaya ka gera, to bai yi ba. Mun gane ko? Da harshen ma bai ba. Ya ce, "Ku bani fili na dan wuce." Sai je gida, ya je suna zaune haka kawai, matan sai ta fado daga gado, sai ta karya wuya ta mutu. Da haka in mutum ya yi sabo, ba lafiya yake sha ba. Mun gane ko? Shine mala yake so mu sani, ba wai idan aka ce in mutum ya aikata ko da alkaba'ir ne, in dai bai kai shirka ba da kafirci, to ba a hukunta masa ridda. Mutum ya ɗauka cewa wato in mutum ya saba ma Allah haka kawai, mun gane ko, zai fita free. A'a, sabo yana cutar da hatta mumini. Da haka a wayan kusu, haka ne ko? Haka ne ko?
Khilafan lil murji'a.
A mun karanta wannan. Wa tunqisu imanahu, mala ya ce kuma yana rage imaninsa, wa tud'ifuhu, sanan yana raunana imaninsa, khilafan lil murji'ati, wato koma bayan fahimtar murji'a, alladina yaquluna, waɗanda suke cewa la yadurru ma'al imani ma'asiyatun, sabo in akwai imani a zuciya baya abun nan cutar da mai shi. Fa hadha huwa al madhhab wasat alladhi yahsulu bihi al jam'u bayna nusus al wa'id wa nusus al wa'd. Mala ya ce wannan fahimta wato ta Ahlus sunna, mun gane ko, wanda wato sun ɗauki matsayi irin ta mai ta tsakiya, mun gane ko? Da haka mala ya ce wannan shine wanda yake yana sadarwa zuwa ga me, yana samar da wato hada tsakanin wato hukunci irin na ko nassi wanda yake na wa'id, na barazana, mun gane ko, da kuma nassi irin na alkawali. Allah subhanahu ta'ala ya ce in kai kaza, mun gane ko, zai maka kaza, ya zama alkawali kuma baya saba ma alkawali. Sannan kuma ya ce in mutum yayi kaza zai masa mai, zai kama shi da ukuba kaza. Da haka ya tsoratar da ya razanar da mutum cewa in ya aikata abu kaza ana ce da shi mai wa'id, wannan shine barazana. Sannan kuma ya ce in mutum ya aikata kaza zai masa kaza na mai na alheri, shine menene? Wa'ad, alkawali. Mun gane ko? Da haka ya kamata in mumini ne ko kuma in mutum ne musulmi ne, ya kamata ya tattara nassosin nan, kada ya manta da me, ya karkata ya je ga ɓangaren mai wa'id, ya bar mai wa'ad. Mun gane ko? To shine mala yake cewa ba mu makawa sai in an tattara wa'id da kuma wa'ad, alkawali da kuma menene, da kuma barazana, sai in mutum ya haɗa. Mun gane ko? Shi yasa mun taba tattaunawa da wani yake ce mini wa ai kaji Allah subhanahu ta'ala ghafurur rahim. Mun gane ko? Eh, ya ce Allahu ghafurur rahim kenan yayi me, ya karkata ne zuwa ga me, cewa Allah subhanahu ta'ala yana gafarta zunubai, menene, al-dhunuba ko jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba da haka sai karkata zuwa ga wannan, bai lura cewa shi kuma me ko shadidul iqab. Mun gane ko? Da haka ya sani cewa Allah shadidul iqab, sannan kuma ya san Allah ghafurur rahim. Mun gane ko? Wannan shine abun da malai ke ƙoƙari ya gaya mana. Da haka abun da na karanta dai na fassara mana daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin ladansa dukan mu. Wanda na yi kuskure ina roƙon Allah subhanahu wataala Ya gafarta mini kuskure na. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.